Matsalar tsaro da matsin tattalin arziki da ake fama da su musamman a yankin Arewa ababe ne da ke jaddada buƙatar da ke akwai na marawa ƙoƙarin gwamnatoci ga samar da abun yi, musamman ga mata da matasa. Wannan dai shi ya zaburar da wata ƙungiyar rajin tallafawa mata a yankin Arewa mai suna Arewa Development Support Initiative a turanci, reshen jihar Zamfara, shirya taron horas da sana'o'i na shekara ta 2022 ga mata da matasa a wannan jiha. Sana'o'in dai sun haɗa da saƙa, girke-girke da kuma kiwon kaji.
Kasancewa yanzu wani zamani ne wanda ya danganta da a ce kowace mace tana dogaro da tana da sana'a da za ta dogara da kanta, ba wai ta dogara ga abin da mijinta ɗaya kawai zai kawo ba.
Da yake ƙaddamar da shirin a nan Gusau, kwamishinan kula da lamuran samar da ayyukan yi na jihar Zamfara, Alhaji Yahaya Muhammad Kanoma, ya jinjina wannan ƙungiya bisa wannan hubbasa, tare da yin kira ga waɗanda aka zaƙulo don amfana da wannan shiri da su yi kyakkyawar amfani da wannan dama yadda ya kamata.
Yanzu misali, ku duba abin da ake ciki yanzu. Muna da uwaye mata waɗanda sun kasance a halin yanzu da bukukuwan duk da ake yi suke zuwa su yi abinci, suke zuwa su yi wasu shirye-shirye, suke zuwa su yi wani saƙa wadda ake kai gidajen aurarraki ko kuma wasu makarantun ne, kamar misali rigar sanyi, hular sanyi, safar sanyi.
Shugabar ƙungiyar ta jihar Zamfara, Hajiya Sa'adatu Garkuwa, ta ce ƙungiyar tana gudanar da irin wannan a kusan dukkanin jihohin Arewa da manufar marawa ƙoƙarin gwamnati wajen kawar da matsalar zaman kashe wando, musamman tsakanin mata da matasa.
Waɗanda za a koya musu sana'a, maza da mata, su sani cewa zufan wani abin da muka biɗa ne muka kawo musu domin su taimaka ma kansu. Saboda haka muna roƙon su su yi amfani da wannan dama da abin da za a koya musu, su mai da hankalinsu, su sa hankali iya sana'o'in nan domin su amfana, su ma su je su amfana ga wasu.
An dai shata za a kwashe makonni 3 ana bayar da wannan horo. Jamilu Ibrahim Gusau.